Barkanka da shigowa kundin Asararu. Idan yau ka fara ziyartar wannan channel mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa don neman izinin wannan sirrika da muke saki. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau uwana na wannan gida mai tarin albarka. To, na ƙara dawowa a daidai wannan lokaci mai tarin ɗimbin falala da albarka. To ƴan uwana, na ƙara dawowa sakamakon samun lokaci da muka yi. Don dai mun samu lokaci, dama mun ce muku insha Allahu sirrika daban-daban wanda ba kwa tsammani ma za mu kawo muku shi da yardar Allah. Da wadda kuke so a kawo da wadda ma ba ku faɗa ba. Insha Allahu matuƙar muna da shi, za mu yi ƙoƙarin kawo muku shi. Eh, insha Allahu sai a yi ƙoƙari a dinga jarrabawa. Kuma shi wannan sirri, ƴan uwa, kamar yadda na kawo zan kawo shi. Ƴan uwa, don Allah ina ƙara jan kunnen mu. Mu dai muna ba da wannan abu da zuciya ɗaya kuma da niyyar za a yi aikin alkhairi da shi ne, eh, ba na sharri ba. To ƴan uwana, shi dai wannan ya kamata a ce idan za a yi aikin nan, a ce mutum ko ya saɓa shari'a ne ko kuma baya wani abun alkhairi ne, to shi ne ya kamata a yi masa wannan aiki da zan yi bayani a kansa. Eh, insha Allahu, kamar yadda na gaya ƴan uwana, don Allah, don fiyayyen halitta, kada mutum ya je aikin da ba shi ba, aikin da ba haka ba. To ƴan uwana, kamar yadda na gaya, ni dai muna ba da wannan abun da niyya kuma da zuciya ɗaya, kuma da niyyar za a yi aikin alkhairi da shi. To ƴan uwa, shi dai wannan babban laƙani, idan kana so mutum ya tashi ma daga gida, kayi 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 ya tashi ma ya ƙi ya tashi, ko kuma kuna so ku kori mutum a gari yana wani abun da bai dace ba, to insha Allahu wannan sirrin ka yi ƙoƙari ka yi shi. Amma ƴan uwa, ina ƙara jan kunnen mu, kar da mutum ya je ba tare da haƙƙinsa ba, ko an masa wani abun da bai dace ba, ko kuma nasa dai yana so ya tashi mutum daga wajensa haƙƙinsa ne. To ƴan uwa, ina ƙara mai jan kunnen mu, don Allah a yi ƙoƙari duk dai abin da muke yi a dinga yin aikin alkhairi da shi. Shi yasa akwai abubuwa da dama da muke so mu dinga yin bidiyo nasu muna turo muku. To amma ganin wani sa'in shawarwari sai su ɗan yi yawa sakamakon yadda lamarin yake tafe. To ƴan uwana, ba tare da ɓata lokaci ba, zan soma bayani a kai. Eh, zan soma bayani a kai da yardar Allah. To kuma Allah dai ya sa mu dace, Allah ya taimake mu gaba ɗaya. To ƴan uwana, kamar yadda kuka ga, ko dan ma na ce ban rubuta shi ba, rashin samun dama lokaci, amma kan da za a rubuta ɗin. To amma wannan abu ne mai sauƙi tunda akwai malamanmu a cikin wannan gida. Eh, kowa dai zai fahimci, za mu yi bayani daidai bakin gwargwado yadda kowa zai fahimta cikin yardar Allah. Eh, insha Allahu. To na so a ce duk lokacin da zan yi bidiyo a ce na rubuta abun, to amma dai rashin samun lokaci. Amma dai yanzu ma insha Allahu, tunda duk ana ganewa, to ai falillahi.
Dama haka ake so. To Allah Ubangiji ya sa mu dace. Na'am. Shi dai wannan sirri, 'yan uwa, yadda ake yin sa, za ka samo farar takarda. Idan ka samo farar takarda, za ka zo ka rubuta tabbat yada ƙafa ɗaya. Tabbat yada ƙafa ɗaya ila akiraha, har ƙarshenta. Haka ake yi har ƙarshenta. Amma ga sigar yadda ake yin ta. In ka zo rubutawar, kamar ka ce tabbat yada abi lahabin wa tabb, ka ga aya ɗaya, sai ka sa sunansa, ka sa sunansa. Gashi nan dai, sai dai wadda ka sa dai suna dai ya danganta da yanayin sunan. Amma dai ka sa sunan da Arabic, kuma ka yi ƙoƙarin ka ba wa sunan haƙƙi sosai don ganin tashin aikin. Ka ce ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, shi ma nan ka sa sunansa. Da haka, da haka har sai ka je sura. Sai ka je fi jidiha hablum min Masad, shine ina ga ƙarshen surar ko? To in ka yi kowace aya za ka sa sunansa, kowace aya ko sunanta ko sunansa. Gashi nan dai. Amma dai 'yan uwa dai a ji tsoron Allah. Kada mutum ya je ya yi aikin da ba haka ba akan wani. Yawwa. To in ka gama za ka yi laya. Idan ka yi layan nan, layan nan kuwa yadda za ka yi da ita, bayan ka naɗe ta, za ka samu kogi wanda yake tafiya, ba tsayayye ba, ba ruwa tsayayye ba, kogi wanda yake tafiya. Wanda yake tafiya. Shi za ka je ka jefa wannan laya. To idan ka jefa ta, aiki fa ya jiƙa. To insha Allahu, duk yadda kuke da mutum, in Allah ya so ya yarda, to ko baya so, in gida ne sai ya tashi ma a ciki ba shiri. In garin ne kuke so ya bari, to ba shiri, wallahi zai tashi. Ba shiri, ba tsammani zai tashi. To ƴan uwana dai a yi ƙoƙari a dinga jarraba aiki, amma dai a dinga yin sa a bisa kan gaskiya. In ka je jefa wannan layar za ka yi niyya. Idan a gidanka zai tashi sai ka yi niyyar haka. Idan kuma a garin ne ma sai ka yi haka. To mun gode, ku dinga yi mana dai sharing, insha Allahu. Mun gode.